أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci ina so zan isar ma 'yan uwa wani saƙo wanda ban so na yi magana a kai ba, sakamakon na ga wasu daga cikin 'yan uwa sun yi magana a kai. Amma saƙo ne da yake da matuƙar muhimmanci domin mutane su sani, kuma su san duk wanda zai yi magana ya kamata su san waye shi, kuma bayan ya yi magana a daɗa haska wa mutane waye shi. Maganganun da Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi a kan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, maganganun da ya yi na zage-zage da rashin mutunci da cin amana da kuma rashin ladabi, maganganu ne da bai dace a ce a yi shiru a kai ba, sabila da wanda aka zagi ubansa bai magana ba to ɗan zina ne. To wannan abu da ya yi wadda yake cike da jahilci da hasada da rashin kunya da rashin tsoron Allah, abubuwa ne wadda duk wani wadda yake da ɗanɗano na ilimi da ɗanɗano na musulunci da ɗanɗano na imani, in ya saurara dai san wannan mutum ba mutum ba ne kwata-kwata. Amma kafin na isar wa mutane saƙon da nake so na yi magana a kai, ina son na sanar da mutane waye ma Idris Abdulaziz. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi wani mutum ne da ya bayyana wanda yake da tsananin son shuhura, yake da tsananin son ɗaukaka, kuma Allah ya jarrabe shi da tsananin ciwon hasada, kuma da tsananin ciwo na rashin kunya da rashin kimanta masu kima. Wani mutum ne wanda tun da ya zo, tun da aka san shi, duk wanda ya san shi ba zai taɓa faɗa maka alkhairinsa ƙwaya ɗaya ba. Wani mutum ne da yake dangana kansa da Izala, daga baya kuma yana dangana kansa da manhajin salafiyya. Wani mutum ne wanda ake zarginsa cikin nasabansa, ake zarginsa cikin dangantakansa. A taƙaice, ba ni bukatuwa zuwa ga muku dogon ta'arifi akan wannan mutum, amma kusan cewa wannan mutum wani mutumi ne da ya daɗe yana dakon zagi da cin mutunci da ɓatanci ga janabin manzon Allah, wanda ni ya san ni sarai, na yi karo da shi a cikin ma'araka daban-daban. Ya san karo na da shi cikin Ramadana shekara 4 da ya gabata ko shekara 5 da ya gabata. Ya yi ɗan da na sanin taɓo matsalolin da ya taɓo wanda suke da alaƙa da ilimi, yanda aka mayar da shi wato abin tausayi kuma abun wasa a gaban yara, abun dariya. To amma duk wannan ba shine zai baka mamaki ba. Wani mutum ne mutakabbir muta'ajrif wanda yana fariya da girman kansa da ajrafarsa. Wani mutum ne da yana fariya da shi ya fara cewa iyayen annabi yan wuta ne a jihar Bauchi. Kai, yana fariya da shi ne aka tara masa malamai a fada, ya ci mutuncin malamai, ya yi zage-zage wanda a cikinsu akwai waliyan da har kuka suka yi. Allah Ubangiji ya saka ma Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa lokacin da yake da awan iyayen annabi yan wuta ne. Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa ana fara magana kuka yayi, mahaifin Sayyidi Nasir. To highlighting ɗin da nake so na yi ma yan uwa akan wannan mutum, mutum ne wanda hatta yan ƙungiyansa ba su kuɓuta daga sharrinsa ba. Gwallaga, izalan Gwallaga su suka kai shi makaranta Madina, ya je ya yi karatu ya dawo. Da ya dawo sai ya zama musu babban bala'in ɗan kuka mai jama uwa jifa. Kai, da ya dawo abin da ya fara yi ƙungiya da ƙungiyanci, yana la'antan izala, yana kafarta izala, yana badda a izala. Daga bisani ba wani mai mutunci ko mai kima a jihar Bauchi wanda bai zage shi ko ya ci mutuncinsa ko ya masa batanci ba, in ma malami, in ma basarake, in ma ɗan siyasa. Duk wani gwamnati da da a yi gwamna daga cikin gwamnoni sai ya yi faɗa da wannan gwamnatin. Kai, wannan ma mai sauƙi ne, tunda gwamnati harka ce ta siyasa, zama da ita lafiya ko rashin zama da ita lafiya, wannan abin da yake abu ne da yake da alaka da mutum da siyasan da yake tsakaninsa da ita. Amma kar ka manta, wani mutum ne wanda kowa da kowa ya san shi da hasada da girman kai da ajirafa, wanda kuma yana Suka a janabin manzan Allah, yana fariya da haka ma. Sabila da haka yasa tsawon shekara 15 yana da'awa, babu kandeje. Yara ƙananu da suka yi da'awa a bayansa suka taso, wallahi sun fi shi. Yara ƙananu. Isa Ali Pantami da kuke gani, wanda shine ministan sadarwa na Abuja a yanzu haka, to Isa Ali, kafin Isa Ali ya fara da'awa, Idris ya daɗe yana yin da'awa. Kafin Isa Ali ya fara yin da'awa, Idris ya daɗe da bayyana, sabila da ya bayyana da nau'i na rashin mutunci da cin zarafin masu daraja da kuma keta mutane masu alfarma. Kuma ko Isa Alin, idan da za a tambaye shi, babu irin bita da ƙulli da makircin da bai yi masa ba, babu. Wanda abin mamaki, wannan Isa Ali, lokacin da aka yi ram da shi aka tafi da shi Abuja, Isa suka kama shi, Isa Ali shi ya kai masa ɗauki aka fito da shi. Amma kada ka tambayi Isa Ali ka ji irin dagan da ya yi da shi. To abin da nake so yan uwa su saurara kafin na rufe sakona, ga maganganun da ya yi akan Sheikh Dahiru Bauchi, sai kuma na bi da ta'aliki na akan maganganun da ya yi.
Wallahi tallahi bai san addini ba. In akwai wanda ya kamata ya shafa kai a samu. A'a, ai na ji fakewa suka yi, wai shugaban kasa ya dawo daga tafiya, yana cikin quarantine, ya sa bai gan shi ba. Ko ka ji bane? Ai mun ji, ai na ji. Eh, za su zuwa shafa musu kai ai, ko za su shafa musu kai ko gwamnan ko ya ci na ku bai kai aka samu na ku nunan dun bai shafa musu kai ba. Ni dai da na ba da shehi ya shafa kaina, wallahi garan ba da kura. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, garan ba da kura ta shafa maka kaina. Kun san dalili? Idan na ba da kaina kura ta cinye, a matsayina na muwahhidi mai tauhidi, aljanna zan tafi. Amma in na ba da kaina shi ya saba da cewa yana da wata albarka, kamar da musulmi suke neman albarkan wata bishiya, wallahi wuta zan tafi. Da haka dan ba da shehi kaina ya shafa, wallahi gara kura in ba da kura ta sa kaina a baki. Wallahi ina wahidi na kadaita Allah da tauhidi, in tafi da tauhidi na. Amma yaushe na zo warwa kaina mutum kama na wa ma ya ce hannunsa akwai albarka? Wa ya faɗa? Ka taɓa jin Abubakar Siddiq babban wali, Umar babban wali, Usman babban wali, Aliyu babban wali, Abu Huraira babban wali, Jabir babban wali ya taɓa ce ga hannunka saba maka samu albarka? Ka taɓa ji? In ban da waɗannan 'yan damfaran addinin sun samu jahilan gwamnoni suna ba su kai wanda ba san addini ba. Duk gwamnati da ya ba da kansa a shafa jahili ne, bai san addini ba. Wallahi tallahi bai san addini ba. In akwai wanda ya kamata ya shafa kai a samu albarka, Abubakar ne, Umar ne, Usmanu ne, Aliyu ne, sahabi ne.
Wannan shine takaitattun abin da dan sama yan uwa dangane da maganganun da yayi. Ya yi magana akan cewa da ya ba ma Shehu Dahiru Usman Bauchi kansa ya shafa, gware ya ba ma kura ta cinye shi. Kuma da a ce shafa kai wani abu ne da yake da asali, da an ji Sayyidina Abubakar yayi, ko Sayyidina Umar yayi, ko Sayyidina Usman yayi, ko Sayyidina Ali yayi, ko magabata sun yi. To a wannan idan za a bi shi a tattauna a naguda na ilimi, to za a tabbatar da jahilcinsa ya kai matuƙa, da kuma hasadansa da kuma rashin iliminsa ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. Saboda idan mun koma babin tabarruki, za mu samu cewa salafiya da wanda suke da awan su ahlus sunna ne da izala, kora tabarruki da annabi kwata-kwata suke yi, ba a tabarruki a wajensu, tabarruki haramun ne, kafirci ne. Kuma idan muka duba da mu samu da yawa da yawa cikin ingantattun maganganu na magabata, manzan Allah da yake magana a kansa, sahabban annabi ba ma ba ma annabi kansu ya shafa ba, kaki idan annabi yayi ba su bari kakin annabi ya sauka ƙasa, da su shanye. Idan bai sani ba ya je ya duba Bukhari, hadisi na 2731, mujalladi na 3, shafi na 193. Sahabin manzan Allah ne Urwa yake cewa Wallahi sahabban manzan Allah a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi baya tofar da wata kaki face wannan kakin kafin ta fada a ƙasa da su tara wannan kakin su shafa a fiskar su, su shafa a jikinsu, suna neman albarkan manzon Allah. A gaba yake cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sukan yi kamar za su yi yaƙi. Takadu an sahabatu an taktatila ala wudu'ihi. Sahabbai sukan yi kusan su yi yaƙi wajen tara ruwan alolan annabi, suna shan ruwan alolan annabi. Amma duk ba wannan shine muhallin niza'i din ba. A'a, abin da nake so na haska ma 'yan uwa shine yanda jahilcinsa ta kai ga zai iya karɓar ridda ko kafirci da ya karɓi gaskiya. Hasadansa ta kai ga zai iya karɓar ridda ko kafirci da ya zamo mai kyakkyawan zuciya. Ya ce da ya ba da kansa shehi ya shafa gwara kura ta cinye shi, yana nufin gwara ya mutu kafiri kenan. Sabila da duk wanda ya ɗauki kansa ya kai bakin kura, kura ta cinye shi, ya zama arne, ya zama arne, ya zama kafiri. Ingantaccen hadisi wanda Bukhari ya rawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tafi wani yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, ga wani sahabin annabi yana ta kashe kafirai, ya kwantar da kafirai da yawa. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, yau babu wanda ya kai wani jarinta, shi ya fi kowa ɓadda arna. Annabi ya ce sai dai ɗan wuta ne. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta mamaki. Wani cikin sahabban manzan Allah ya bar komai ya kama bin wannan sahabin, yana son ya ga me zai yi ya je wuta. Gashi yana ta aiki, yana jihadi, yana kashe kafirai, kuma annabi ya ce dan wuta ne, me zai yi ya je wuta? Yana ta bin sa. Daga ƙarshe sai ya tarar wannan sahabi da yake ta kashe kafiran nan an masa wani miki mai nauyi. Dalilin wannan mikin, yana jin zafin wannan mikin, ya je ya kafa kotan takwabinsa a kasa, ya kwanta akan wannan wukan khinjar, wani wuka haka, ya kafa kotansa a kasa ya kwanta ya kashe kansa. Aka zo aka faɗa wa manzan Allah, aka ce ya Rasulullahi, wanda ka ce dan wutan nan ne, ga abin da aka tarar yayi. Annabi yayi kabbara ya ce Allahu akbar, ashhadu anni Abdullahi wa rasuluhu, ni na shaida ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Duk wanda zai kashe kansa da kowane irin nau'in abin kashewa ya mutu dan wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabila da Allah Ubangiji, in ji Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce dan wuta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu ya kashe kansa da wani abu, to da a azabtar da shi da wannan abun ranar alkiyama. Amma hasadansa da gabansa da hikidinsa ya sa yana tunanin gwara kura ta cinye shi da ya ba da kansa shehi ya shafa. To in Allah ya yarda kuran ne da ta cinye shi, in Allah ya yarda kuran ita za ta cinye ka. Sabila da ba irin kawukan ku Maulana Shehi yake shafawa ba. Duk irin kawukan da ake shafawa su ne kawuka masu albarka. Ya ishe ka ishara, Isa Ali yana daga cikin mutanen da ka musu bita da kulli da sharri da makirci bila adadin. Amma lokacin da aka kama ka aka rufe ka saboda maganganun da kai na tunzura al'umma da neman fitina da ta'addanci, shi ya je ya yi belinka. Ya ishe ka ishara, yara ƙananu da suka taso a gabanka, suka taso a bayan bayanka suna da'awa, sun fi ka tasiri cikin da'awa. Ya ishe ka ishara, baka da wani almajiri ko ɗaya wanda idan baka nan ko kayi tafiya zai hau kujeranka ya aikata wani abu. Sabila da mene? Rashin kunya ba ta yaɗu, rashin kunya ba ta girma, rashin kunya a yanda aka haife ta a nan take mutuwa. To wannan uslubi na da'awansa na rashin kunya da cin zarafin magabata da cin mutuncin magabata ta sa da'awansa ba ta da reshe, ba ta da samara ko ƙwaya ɗaya. Hasadansa ta sa duk yadda aka yi, duk yanda ya taso ana tafiya da shi akan wani abu, in ma gwamnati ne, in ma wani abu ne, sai ya yi zalunci ko ya yi ha'inci ko ya yi rashin kunya ko ya yi rashin mutunci. Kwanan nan wani ɗaya daga cikin 'yan siyasa ya ce wallahi in ya sake kuma saka baki cikin maganar siyasa sai ya fito ya tona masa asiri. Ba na son na yi magana akan abin da ya shafi dangantakansa, wannan daɗaɗɗen abu ne da mutane sun sani. Ba na da alaƙa da shaksiyansa ko wani abun nan ɗinsa, amma mu sani cewa wannan mutum ne mutakabbiri, wannan mutum ne muta'ajirifi, wannan mutum ne mai hasada, hasadansa kuma shi take ci. Wani daga cikin masu yabo yana cewa isbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilihi annaru ta'kulu ba'daha idza lam tajid ma ta'kulihi. Kayi haƙuri akan hasadan mai hasada, sabila da haƙurin ka kashe shi zai yi. Annaru ta'kulu ba'daha, wuta takan ci kanta da kanta idan ta rasa abin da za ta ci. Idan ka kunna wuta na ci bal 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 bal, baka daura masa komai ba, kansa da kansa zai cinye. To hasadansa ta cinye shi, ya ƙare, baya da wani tasiri. Yara ƙananu da suka taso a gabansa wallahi sun fi shi taɓaka aikin alkhairi.
Sun fi shi ƙoƙari. Ba wani mai hankali da zaka je ka samu a gindinsa yana sauraron sa sai 'yan baranda. Kuma ba zai taɓa ɗauko maka wani maudu'i na ilimi ballantana a tattauna wannan maudu'in a ji ba'ansa da ƙwarin gwiwansa ba. Bai da komai, mutum ne farig holoko. A Madinan ma, Madinan da aka ce ya je ya yi karatu ɗin, a nan ma da akwai labarai da tarihi na irin zaman da ya yi a Madina, ba zama ba ne na ɗalibtan neman ilimi. Amma ka ji abin da yake faɗa akan mutanen da duniya ta yarda da darajarsu. Yanzu dan Allah ɗan uwana, ko kai ɗan izala ne, yanzu kai kana jin cewa wannan haushin da Idris ɗin yake yi zai cutar da Shehi Dahiru? Wannan haukan da yake yin da ya hana gwamnonin su zo su mika wuya ma Shehi Dahiru? Ba zai hana ba. Sabila da na Allah na Allah ne, maƙaryaci kuma maƙaryaci ne. Na Allah na Allah ne, ɗan damfara kuma an san ɗan damfara, ‘'yar damfara ma an san ‘'yar damfara. Sabila da wannan mutum min qaribin wa min ba'idin, a kowane majali wallahi tallahi bai da alkhairi. Ko a izala ba za ka je ka ga wani ya naɗa kafa yana zaune a gabansa ba, wallahi sai wanda aka kwashe masa albarka. Ko ɗan kasuwa kaga yana tare da shi, wallahi sai ɗan kasuwan da ya tsiyace. Amma mamora mai alkhairi ba za ka zuwa ka same shi da wannan aladdul kisami ɗin ba. Sabila da haka maganganun da yi na cewa da ya ba da kansa gwara kura ta cinye, to Allah ya sa kuran ta cinye kan. Abin da za mu ce kenan, Allah Ubangiji ya sallada masa kuran ta cinye kan. Kuma wannan ibaran da yake ce da ya ba da kansa kura ta cinye, yana nufin gwara ya rataye kansa ko gwara ya kashe kansa da ya ba da Shehi Dahiru kansa ya shafa. To shi kuma shehi yana shafa kan 'ya'ya masu albarka ne, saboda at-tayyibin wa tayyibuna lit-tayyibat al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Duk yanda kaga mutum mai daraja, to daga gurin wani daraja ya dosano wannan darajar. Kowane malami cikin malaman nan, hatta na salafiyan, idan ka bi shi, in kana so ka san wane ne shi, menene nasabansa, ina ne danganansa, da ka samu kyakkyawan labari. Amma banda wannan mutumin, sai dai a ce maka gyatumansa ita ce wacce. Amma shi ne zara takwabi na cin mutunci. Kwanakin baya na yi magana a kansa saboda wani su'ul adabi da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa su ko annabi ba su neman komai a gurin manzon Allah. Ƙarare wannan maganan a duniya. Wai a haka yana raddi ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. To ina ganin da karnukan duniya da su yi ta haushi domin su sako da wata, ba za su sako da wata daga gurin da take ba, sai dai su ƙara ci haushin su har kiyama ta tsaya. Saboda haka wannan bakin hasadan da wannan bakin gaban babu abin da zai kai ka sai dai ya lalata maka rayuwanka, kuma dama rayuwan a lalace take, kuma ka ci gaba da tabbata da rashin albarka. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya gyara mana, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun nemi albarkan manzan Allah, kamar yadda za mu ga cikin da Bukhari ya rawaita, Muslim, sihahu duka kusan da yawa sun rawaito hadisan sahabbai suna shan ruwan alolan annabi, sahabbai suna shan kakin annabi, sahabbai suna shafa, suna ɓoye gashin annabi, sahabbai suna ɓoye farcen annabi. At-Tabarani sabitun wa Ahmadun rawau hadisan lissiqati yusnadu ajazahu nabiyyuna al-mu'azzamu fa ankiru an qawli man yuharrimu. Ba wanda zai haramta maka ya ce ba a tabarruki da manzon Allah sai dan marasa albarka. Amma duk mai albarka yana neman albarkansa. Annabi mai albarka ne da ana neman albarkansa, kuma muna roƙon Allah ya ba mu albarkan annabi. Kuma annabi ne ya ce mana innamal ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Malaman nan sun gaji wannan albarkan a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin shi wannan mutumin yana nuna maka ko annabi ne ya dawo yau, shi ba zai je gurin annabi ya shafa kansa ba. Abin da yake nuna maka kenan. Mu kuwa annabi ya taba kanmu shine burinmu na duniya da lahira. To da farko ma wannan ibarar raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kai shi zuwa ga raina irin waɗannan, domin shi ya fara da'awan iyayen annabi yan wuta ne, shi ya fara da'awan annabi waye da albarka, shi ya fara da'awan a iya wankan janaba da sabulu, shi ya fara da'awan a iya alola da Pepsi da Coca Cola, shi ya fara yanka doki a Bauchi aka ci. Amma da ke azzalimi ne, da ya yanka doki shi bai ci dokin ba. Ya angiza almajiransa suka siyo katon doki na 300,000, suka zo suka kwantar suka yanka. Bayan sun yanka, ya sa suka yi wa tandan naman a tsakaninsu suka bashi, ya ce shi ba zai ci ba. Akwai azzalumin mutum irin wannan mutum? Mutum ne wanda duk makotansa kuka suke yi da shi.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa ya taɓe yayi asara, ya taɓe yayi asara, ya taɓe yayi asara. Sahabbai suka cewa ya Rasulullah? Annabi ya ce man lam ya'man jaruhu bawa'iqahu, mutumin da makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Duk makwabtan Idris Abdul Aziz babu makwabcinsa da ba su yi barahasa sun kai ruwa rana da shi ba, babu. Kai ba makwabtansa ba, almajiransa, almajirinsa ba da ka taba zuwa ka samu almajirin da ya shekara ɗaya a gabansa ba, kai yayi wata 6 ba ma. Masu almajiransa 'yan salafiya din suna farawa wannan za su gudu su bar shi. Kai hatta makarantansa a malaman da suke karantarwa a makarantarsa, ka je ka tambaye su ka sha labari. Wani irin mutum ne wannan? To da farko muna son gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan mutumin. In ba haka ba muna da hanyoyin da za mu ɗauki mataki a kansa. Muna da hanyoyin da za mu ɗauki mataki a kansa. Hanyoyin matakanmu shine kada mutum ya taɓa tsammanin zai fito ya ci moriyar bakinsa a kan magabatanmu. Wallahi mu ƙyale shi, za mu sa a kama shi, za mu sa a kama shi. Wannan shine warning, the first and last and the end. Wallahi wallahi duk wanda ya ji yana da bakin da zai ci albasa akan magabacinmu, wallahi a faɗa masa, a kuma faɗa masa, in dai ƙarya ya shirya zai zo ya faɗa, za mu ɗauki mataki a kansa. Dan ba maudu'i ne na ilimi ballantana mu tattauna mu ba shi hujja ba. A'a, cin mutunci ne ina mu ba mu iya cin mutunci ba, ba a koyar da mu cin mutunci ba, ba a koyar da mu zagin kowa ba. Amma kuma mun san yadda za mu yi mu kare 'yancinmu a matsayin mu na mutanen da suka waye, suka san rayuwa a wannan lokacin. Lokaci ya wuce. Akwai yaron da a Kano ya yi zage-zage akan Farfesa Ibrahim Makari, ya yi ta kiranye-kiranyen waya, yana neman a janye abin da aka ɗauka na mataki a kansa. Amma da farko da ya yi maganan aka ce masa ya fito ya bada haƙuri, cewa ya yi ba zai bada haƙuri ba. Ya fito ya yi su da barbaru, amma daga baya kuma ya je yana ta nadama, yana ta kiran wayoyinmu, yana kiran wayoyin mutane a bada haƙuri, shi ba haka yake nufi ba. To muna tsorace kar irin wannan abin ya faru akan wannan mutum. A bar mana abubuwanmu, a bar mana magabatanmu. Idan za ka fito ka warware ko ka tattauna wata mas'ala ko wata ƙadiyya ta ilimi, albabu maftu, babu laifi. Amma cin mutunci, a'a ɗan damfara, a'a kaza, a'a kaza, waɗannan kalmomin ba za mu iya ɗauke su ba, ba za mu iya ɗauke su ba. Muna da abun faɗa a kanka, amma ba mu faɗa sabila da ba mu san amfaninsa ba. Mushi na'arif na takallam alan shan'e, ba da mu yi magana ba sabila da ba mu san amfanin maganan a kanka ba. Baka kai wanda a yanzu haka ɗaliban da muke karantar da su, wallahi idan ka zauna sai sun karantar da kai. Ɗaliban da muke karantar da su, in ka zauna sai sun karantar da kai. To cin mutunci a wannan lokacin ba a da'awa da cin mutunci. Dan duk wanda zai yi da'awa da cin mutunci, to ya san cewa masu mutunci da su nuna masa sun san darajarsu, sun san kimansu. This is the first and last and the end. Mun baka shawari kuma mun maka gargaɗi na ƙarshe. Wallahi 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 duk lokacin da wani ya fito ya jarraha ɗaya daga cikin malamanmu da suke raye da ƙarya ko da cin mutunci ko da cin zarafi, wallahi zai amsa kwayari. Da mu kama shi a gurin da wallahi ba zai kai labari ba. Idan kadiya ta ilimi zaka tattauna, albabu masto naqish. Kana da baki, muna da baki. Kana da makogoro, muna da makogoro. Kana da sifika, muna da sifika. Kana da mimbari, muna da mimbari. Idan hasadanka ta ciyo ka, ka zo ka yi magana ta jahilci, to za mu nuna maka jahilci sakamakon jahilci, za mu baka amsa akan jahilci. Idan kuma ka zo ka yi magana ta ilimi, idan ma ba mu kula ka ba, ƙila ma sa ɗalibanmu su ji abin da ka faɗa. Domin wallah ba mu da lokacin jijiyan abubuwan da yake yi, ba mu da wannan lokacin, ba mu da shi. Alashan al'umma tafhamul ad-da'awa, al'umma tana fahimtar da'awa. Al'umma yanzu idan ka zo ba ma sai ka bayyana mata waye kai ba, daga maganganunka za su fahimci waye kai. To maganganun wannan mutumin, duk wanda ya san shi ya san baya rabuwa da hasada, baya rabuwa da jahilci, baya rabuwa da hamiya, baya rabuwa da ta'assubanci. Kuma dama mafi yawa kowa yakan gado asalinsa ne. Manzo Allah ya ce iyyakum wal khadarati diman, na hane ku da khadaratu diman. Sabon manzo Allah suka ce waye khadaratu diman?
Manzan Allah ya ce musu macen da take haifar da wato mummunan tsiro, almar'atu allati tambutu bisu, macen da take haifar da mummunan tsiro. To ban san na yi magana da yawa, amma 'yan uwa su sani ya ƙare kuma ba zai sake faruwa ba, kuma in ya faru za mu ɗauki mataki. Cin mutunci da ƙarya da ƙazafi ya ƙare. Idan za ka tattauna magana na ilimi, tattauna. In muna da lokaci mu ji, mu warware, mu fahimtar da 'yan uwa. Amma wannan mutum nahisi, ina ganin ya cika garin nan da ihu yana neman mu kula shi ne, ba mu kula shi ba. Shine ya ɗauko yana ganin ya taɓo nan wajen, don haka za mu kula shi. To mun kula kamar maka magana, amma maganan warning ne. That is warning, ba wani abu ba ne, warning ne, ba raddi ba ne, ba matsalan ilimi na tattauna ba, warning ne. Allah ya kara mana san manzon Allah, ya cika zuciyarmu san manzon Allah. Za mu je zikirin Juma'a. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin allazi la wujuda illa wujudahu wa la nura illa nurahu wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah, salatan tu'arrifna biha iyyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.